To masu kallonmu, ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa tsakanin Bahagon Mai Bulalan da kuma wato ɗan dabar Autan Ɗan Bunzan masu kallonmu.
Haje Sani Tola, barka da isawa.
To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu tsakanin dai ɗan dabar Autan Ɗan Bunzan da kuma Shagon Bahagon Mai Bulala.
Hoto ne baya jira. Samai salafar shamu shamsu salafar. Hagu ce irin ta Bahagon Mai Takwasara, ita ma ba ta jira. Ka tsaya mana ɗan daba. Ɗan daba, gudu kake ba ka tsayi, da yanzu lahira ta mai. Ɗan daba, gudu kake ba ka tsayi, gura wa ɗan ya wuri. Yau ta zo ma da sarki, Allah ya taimake ni kana sa kayan. Ni na tuna ma da uban ka da su.
Wasa ne kuma da Kaddara da Abban Ɗan Sama'ila, wanda ake wa lakabi da ka iya baka san ka iya ba. Dama dan ba ne na kecere ne wannan, wani yana ganin ƙarfinsa ya kawo, ɗayan kuma yana ganin cewar bai kawo ba. Wato Kaddara yana ganin ƙarfinsa ya kawo, shi kuma Abban Ɗan Sama'ilan yana ganin ƙarfin yaron bai kawo ba. To gashi nan dai tunda aka yi damba, wannan damba na huɗu kenan, ya ma zama abokin damban shi. Ga Kaddaran nan wanda kuke kallo shine ya tafi da gudu, suka ƙara yin wannan rago-rago. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Abban Ɗan Sama'ilan ya hallaka Kaddara Autan Ɗan Bunzan masu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da ɗan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an.
To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin Shamsin Autan Ɗan Bunza da kuma Bahagon Ɗan Mutuwa masu kallon mu. Shi ma dai wannan wasa an yi shi kusan sau ɗaya. Mai gajeren wandon shi ne Bahagon Ɗan Mutuwan daga ɓangaren Gurmaɗa, mai dogon wandon ruwan ƙasa kuma wato shi ne
Da ka ga duhu duhu
wa ɓangaren
To kila aljana ce ta taho.
Arewa.
To ranar Lahadi in Allah ya kai mu muna da gagarumin aji na mahori da kai da Sola, za mu haɗa muku aji ranar Lahadi mai zuwa in Allah ya kai mu. Amma abin da muke so mu gaya muku, duk yaron da muka sha wahala da shi nan, in mun haɗa ku biyu, ba wai mun ma ajo ba ne ba, a'a, saboda azumi ya taho ka ɗan samu wani abu.
To masu kallon mu.
Amma bayan sallah za a ware ka, kowa za a ware shi shi ɗaya a mai ajo. Yawwa, mun yi haka ne saboda azumi ya taho ka ɗan samu wani abu ka ɗan riƙe. Yawwa, amma bayan sallah in Allah ya kai mu za a ware mutum ɗaya kowa a yi. Haka take za a ka tabbata wannan yaƙi ne sai ana bugawa ɗan bura ba sai ana kai hari da ka ga gudu je hannunka. Yawwa, ilan aljana ce za ta ma wai ruwa, in Allah ya sa ka dace ka ga sai ka buge aljana.
To da dukkan alamu dai Bahagon ɗan mutuwan ya samu rauni a hannun shi. Wannan wasa an dakatar da shi. To masu kallon mu, garkuwan Bahagon Shagon Alaban kenan aka ɗauko waƙarsa. To ga dai wannan wasa nan. To garkuwan Bahagon Shagon Alaban kenan da kuma ɗan buci dogon ayya! Ya masu kallonmu, wallahi garkuwan Bahagon Shagon Alaban ya ƙara hallaka ɗan bici dogon indan masu kallonmu. Gayi can an tafi da shi, za a zagaya da shi.
Ba yaro wallahi ba bido babba ba, in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba, in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba da ado mai hagun mai da mai hagun takkiya ka koma dama. Yamma za ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan abdu sanu da fama badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo.
Daga kai ina DPO, an na samu DPO na ana zakin Musa. Gaba gaba ne kan yi wa, dakta. Faɗa ma ofisa kan yi wa. Ƙila sai baki na ya can ma da ikon Allah sai kayan aiki na ala ɗan ƙanin gobe. Rana da kai aiki ofisa kan yi wa. In ka sai mai gida san kudu ban shawa ta na abu baban Musa. In ka ba da birnin Kano na alama in sha'awa ta. In ka dawo cikin garin Gusau zan farkan gina man gida na alama in sha'awa ta. Na gano in ka zo Kaduna ka ba da gida kan yi wa na alama in sha'awa ta. In ka je Filato ko ka dawo Bauchi ko ka dawo Gombe ko Nasarawa ko Kanon Dabo, a'a duk ba sai ofisa kan yi wa. Sai ka ba ni gida inda shugaban ƙasa ya ka kwana na abu bai turu. Ka kana so ka gabata. Faɗa wa ofisa kan yi wa baba wani. Ka yi DPO daga ka tafi DPO gaba gaba da ikon Allah.
To gaba masu
Sai ka wadan sandan da sarkin kame. Jami'in kudu. Ko burge zuwa na ana ɗan nuna kwa. Shi ne ya kama a ba shi kuɗi shi ne kai uwa uba baka.
Sai na ce obanka mai ba
Wani za ka ji su kawo mutuncin mu. Wani za ka ji su mutuncin mutane na
Masu kallonmu, a shafa mai waƙa kenan yake waƙar DCO kan giwa sakamakon ya samu ƙarin mukami ya zama DPO, da fatan Allah ya ƙara taimakawa taimakon